بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya, rai da lafiya da iko na ci gaba da karatunmu a wannan bigire, wato wannan zawiya ta Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini da ke Zaria, domin ci gaba da karatun wannan ilimi na ilimin hadisi, wanda muke karanta littafin nan na Albaikuniya, wanda alhamdulillah mun fara, kuma na ganin kamar mun tsaya muna kan magana akan hadisi sahihi ne, tarifinsa, inda malamin ya ce haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitan an mithlihi. Mene ya ce tarifin shi?
أولها صحيح وهو متصل.
أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. Yace anwa ɗin hadisi dama kamar yadda muka sani suna da yawa. To shi dai ya ce zai kawo kowanne tare da tarifinsa, sai ya fara da hadisi sahihi, wanda kuma mun yi magana akan sharuɗansa guda uku. Na farko shine ittisalus sanad, na biyu shine adalatul rawi, na uku shine dabtur rawi. Mun yi magana akan wayannan. Abin da ya rage shine magana akan sharuɗa biyun da suka rage, shine adamu shuzuz da adamul illa, wato rashin shuzuz da rashin illa. Kaga sharuɗa ne guda biyar hadisi yake da shi. Akwai sharuɗa guda uku wujudiyya, akwai kuma sharuɗa biyu adamiyya. Sharuɗa biyun nan sharuɗa ukun nan wujudiyya su ne asalin sharuɗa, su ne asalin bincike na malaman hadisi wanda suka takaitu akan bayanin isnadi. Na farko ittisalu sanad, magana ne akan isnadin nan, shin wane da ya ce ya ji daga, da ya ce ya ruwaita daga wane, ya ji din ne tabbas daga wajensa ko ba ya ji ba ne? In aka samu tabbacin wannan shine an sami ittisalu sanad. Kuma mun faɗi hanyar da ake gane samun ittisalu sanad. Sannan aka zo aka yi magana akan adala. So kaga adala shi ma bayani ne akan waɗannan da aka faɗi sunayen sunan a cikin isnadi, shin dukkansu sun cika sufofi na adala, na tsoron Allah, na kiyaye mutunci da sauransu? Kaga har yanzu muna nan muna magana akan isnadi. Na uku shine dabtur rawi, wato hadda, kaifin hadda na rawi. Shi ma wa'innan ruwat nan ne da aka tabbatar da saduwan isnadin su ko saduwan jin maganan su da zuwa malaman su, sannan kuma aka tabbatar da cewa adilai ne. To yanzu kuma ana son a tabbatar da cewa suna da hadda din. Kaga har yanzu dai muna nan muna magana ne akan isnadi. So wa'innan ukun guda ukun nan gaba ɗayan su magana ne akan isnadi. Sauran biyun kuma wanda na ce adamiya ce, wato sharuɗa ne wa'inda suna cewa ana neman rashin kaza ne, rashin kaza, to su ne guda biyun nan, rashin shuzuz da rashin illa. Su kuma bincikensu ya wuce ɓangaren, ya wuce matsayin isnadi, ya shiga har zuwa ga matani. Mun sani malaman hadisi, ko in ce malamai, tsakanin malaman hadisi da malaman usulul fiqh da malaman ilmul kalam akwai maganganu sosai akan hukuncin aiki da hadithul ahad. Hadithul ahad wato hadisin da ɗaiɗaikun mutane suka ruwaita. Malaman hadisi da yawansu suna aiki da hadithul ahad, kuma suna ganin cewa su hadithul ahad in ya cika dukkan sharuɗansa to yana ba su irin yaƙinin da suke buƙata a cikin hadisi, domin sun bincika isnadin nan sun karaɗe sun samu cewa ba su da matsala da isnadin nan. Sannan suka duba matanin, suka yi muƙaranan shi da wasu mutum ɗin, suka ga cewa bai da wani illa. Yadda suka yi suka gane cewa bai da illa shine ta hanyar binciken shuzuz da illa. Saboda haka muna buƙatar mu san menene shuzuz, menene illa. A shuzuz, idan aka ce shuzuz ana nufin, Ibn Hajar yana cewa mukhalafatul rawi liman huwa awthaqu minhu ko liman huwa arjahu minhu. Ashuzuz shine rawi amintacce wanda ya cike sharuɗan aminci, wato wanda yake da adala kenan, yake da hadda, hadda mai kyau da kuma adala mai kyau. Ya ruwaici hadisi amma sai ya saba wa wanda ya fi shi, wanda ya fi shi bi sifa amma, ya fi shi haddan nan ko ya fi shi adalan nan ko kuma ya fi shi yawa. Ma'ana mutum ɗaya adali amintacce sai ya ruwaita hadisi amma ya saba wa wanda ya fi shi hadda ko kuma ya fi shi adalci ko kuma ya saba wa wanda suka fi shi yawa. Ma'ana adali a nan kuma adalai a nan guda biyu.
Kaga wayannan sun fi shi yawa, amma ya zama haddansu ɗin duka ɗaya ne, mutum ukun haddansu duka ɗaya ne, adalansu duka ɗaya ne, to amma biyu sun riwaya irin wannan, ɗaya kuma ya ruwaita daban, kaga ya saba ma wayanda suka fi shi yawa kenan. So a nan ana cewa hadisin shi shazi, ya zama shazi, wato ya saba. Idan kuwa da, amma shi dole ne ya zama shi kanshi adali ne. Idan ba adali ba ne, to wannan ba magana a kansa, domin hadisinsa zai zama munkar kenan. Akwai ashuzuz, akwai al-inkar. Al-munkar shine hadisin da rawi da'ifi mai rauni ya ruwaita amma kuma ya saba wanda ya fi shi inganci, wanda yake amintacce. Wannan hadisin shi munkar ne. Ibn Hajar a nan ya dan kawo wasu iskaliyat a cikin nukat. Ya ce a ƙa'ida shuzuz bai kamata ya zama matsala ba, bai kamata shuzuz ya zama illa ba, saboda sharuɗan ingancin hadisi sun samu. An duba isnadin nan ba wata matsala, mutumin nan an tabbatar hadisinsa ɗin nan wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane ne har ƙarshe, kuma duka an tabbatar sun ji ɗin. Sannan shi ɗin an yi bincike a kan shi, ko kuma su ɗin dukansu an yi bincike a kansu, an gansu ba su da matsala na aminci, na amana da adala da sauransu. Sannan an duba sharuɗa na hadda, an tabbatar suna da kaifin hadda, ba sa mantuwa, ba sa kuskure, sai dai kuskuren ɗan adam. Saboda haka bai kamata a illanta hadisin su ko a ƙi amsan hadisin su ba saboda kawai sun saba wa wani. Ya ce ya kamata a ce kawai hadisun sahihun wa asahu ne, hadisin su ya cika sharuɗa, saboda haka ingantacce ne. Wancan kuma da ya fi su ƙarfi ɗin nan sai a ce asahu, ya fi inganci. Ya ce na san wani zai iya cewa to ai idan aka ce haka to za a yi aiki da hadisin su? Ya ce a'a, ba za a yi aiki da hadisin su ba. Ai ba za a yi aiki da hadisin sa ba, shi wanda ya saba wanda ya fi ƙarfin nan ba za a yi aiki da hadisin sa ba. To in ba za a yi aiki da hadisin sa ba sai a ce mai da'ifi mana. Sai ce a'a, da'ifi daban, hadisin da ba za a yi aiki da shi ba daban. Domin akwai hadisin da zai yi ingantacce ne amma ba za a yi aiki da shi ba. Me yasa? Ya ce ai ga sunan da yawa. Akwai hadisi mansukh, hadisin da an share hukuncinsa ba a aiki da shi, zai yi ya zama isnadin shi komai lafiya. In fact har alqur'ani mai girma ai akwai ayoyin da ba a aiki da su saboda an yi nasakhin hukuncinsu, wato an share hukuncinsu. So a taƙaice dai ra'ayin Ibn Hajar yake cewa ai za a iya barin wannan. Amma malaman hadisi suna sharɗanta wannan na uku na hudun ne a matsayin tabbata da ƙarin ciko na tabbata akan cewa wannan hadisin bai da wata matsala, ya zama babu shuzuzi a tare da shi. Sharaɗi na biyar shine adamul illa, ya zama babu illa. Illa, idan aka ce illa, an sani ko a Hausa aka ce illa ana nufin matsala kenan, darura, wato wata larura da ke cikin wannan hadisin. Abin da ake nufi a wajen malaman hadisi ba kowane irin illa ba ne. Illa a wajen malaman hadisi shine suna cewa sifatun qadihatun, sifatun khafiyatun taqdahu fi sihhatil hadith ma kauni zahiriha salamatu minhu. Yace sifa ce boyayya, boyayya ba kowa yake gane ta ba, wacce take bata ingancin hadisi, wanda kuma a zahirin hadisin babu wannan illan, amma da aka yi bincike, aka yi bincike, aka gano wannan illan, wannan matsalar. Duk illan da yake a bayyana ba a kiran shi da illa, yana da sunan shi. Misali za mu zo za mu karanta al-mursal, za mu karanta al-munqati, za mu karanta wasu abuwab na hadisai da suke masu rauni. Dukkan rauni illa ne, amma ba shine illan da ake magana a nan ba. Illan da ake magana a nan illa ɓoyayye ne. A wani tasnif na illa mai ɗan ƙarrabo da ma'anan, wato wanda ke kusanto da ma'anan, yana cewa sifat ɗin nan guda uku da aka yi magana a kansu, ittisalus sanad, adalatul rawi, dabtur rawi, to illa na shigansu. In ya shige su zaka gane shi sosai. Ma'ana ittisalus sanad da aka ce saduwan isnadi, ya ake yi a gane saduwan isnadi? Shine a duba a gani malamin nan ya rayu a sanda malaminsa ke da rai kuma sun yi zamani ɗaya. Shikenan da an samu wannan za a ce to duk sanda ya ruwaita hadisi zuwa ga wane, shikenan za a amshi hadisin. To illa a cikin wannan kuma shine a samu cewa ai wannan din lallai sun rayu a zamani ɗaya, sun haɗu a gari ɗaya, sun yi kai ɗan ɗalibin nan ma ya yi karatu a wajen malamin nan. Kaga babu shakku kenan ko? To sai a ce bayan binciken illa sai a gano ashe hadisan da ya ansa wajen wannan malamin gaba ɗaya hadisan aikin hajji ne. To sai a ce to malaman illa sai su ce ai duk hadisin da wannan bawan Allah ya rawaita a wajen malam wane in dai ba akan hajji ba ne to mai rauni ne.
Me yasa? Saboda ai hadisan da ya ansa a wajen shi ai hadisan hajji ne kadai. Kaga a nan ya an gano wata illa wacce ko boyayya ne, ba a cikin ba da bincike na farko ne za a iya ganewa ba. Wanda faɗin bincike na farkon nan ya tuna min wani daga cikin malamai yana tare yana bayanin akan ma'anan kalman illa, me yasa suka kira shi da illa. Ya ce ai daga allu ne, daga allu ne. Allu kuma abin da yake nufi shine shan ruwa na biyu. Akwai annahlu, akwai al'allu. Annahlu shine shan ruwa na farko, al'allu shi kuma shine shan ruwa na biyu. Sai suka ce to illa ba a iya gane shi sai an yi bincike, an yi karatu na farko, an yi karatu na biyu. To shi yasa ba a aka kira shi da illa. So wannan suna taujihin ma'anan me yasa suke, da yake malaman hadisi akwai dan lahan lugawi da suke da shi a nan. Domin hadisi mai illa to mafi yawansu suna ce mai hadith ma'lul ne, ma'lul. Shi kuma hadith ma'lul yana mai da masdarinsa ya zama wato masdarinsa za ka iya cewa ya faro kamar daga Allah ya allu, Allah ya allu ma'lulan ne, Allah ya allu ma'lulan ne. Kuma bai kamata ya zama a haka ba, domin a ƙa'ida allala yu'allilu mu'allil mu'allal ne, haka ya kamata. Wato an illanta wannan hadisin, ana kan illanta shi, sunan shi hadisi wanda aka illanta, haka ya kamata su yaƙin wato ishtiqaqin ya kasance. To amma malaman hadisi sai aka samu irin su Bukhari, irin su Ibn Hatim Ar-Razi, dukansu suna kiran shi da ma'lul maimakon su kira shi mu'allal. Wasu kuma sun kira shi da mu'all, amma dai a bar shi akan ma'lul din. To taujihin da suka yi a nan sai suka ce ai saboda min alla ya allu ne wa hiya sharbatu thaniya. So al-muhim da ya taƙaice al'illa a cikin ilimin hadisi abin da ake nufi da shi shine sifa boyayya wacce ake gane ta bayan karatu mai zurfi. Na yi misalinsa a cikin ittisalus sanad. Misalinsa a adala shine ya zama mutum ya cika dukkan siffan nan da muka faɗi, dukkan siffan nan na adala da aminci da wane ne, sai dai kuma yana da wata 'yar matsala tsakanin shi da malam wani. Me yasa? Me yasa akwai matsala tsakanin shi da malam wani? Matsalar ita ce kawai gaskiya an ɗan sami rashin fahimta tun a farkon haɗuwa, sai ya zama duk sanda zai yi magana akan wannan malamin, ko da dai wannan ya kamata ya koma ɓangaren jarh wa ta'dil ne, amma dai misali da shi din, sai ya zama duk sanda zai yi magana akan malamin nan baya faɗin magana mai kyau, wanda kuma ba wai saboda sifan malamin nan ba su da kyau ba ne, a'a, saboda yanda alaƙar ta kasance ne. Wannan ya faru da yawa, ba musamman banka da irin wa'annan sai in an zo an ce ba karatun social media ba ne, karatu sosai ne ake yi, shine sai a faɗi sunaye, saboda yanzu in aka faɗi irin wannan sunaye a social media sai ya zama wata abar magana kuma. In ka ji abin da ya faru tsakanin Imam Malik da wani misali, zaka ce subhanallah, har irin zamanin su ma akwai irin wannan. To ba zamanin su ba, har wuce nan akwai maganganun da aka yi tsakanin juna wanda ba abin a dawo kansa ba ne a yanzu, ko in ce a irin wannan mawkifin da muke. So wannan a taƙaice shine sifa ko sharuɗa na ilimin na hadisi sahihi. Sharuɗa guda biyar. Na farko ittisalus sanad, na biyu adalatul rawi, na uku dabtur rawi, na huɗu adamu shuzuz, na biyar adamul illa. Da fatan mun fahimce su. So sai malamin ya ci gaba da bayani inda yake cewa wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat. Wal hasanu zai magana kan al hadith al hasan, shi kuma menene shi? Yace huwa al ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat. Wannan tarifin dai na san duk wanda ke karanta littattafan hadisi bayan Ibn Hajar zai ce wannan ba irin tarifin da ya sani ba ne. Tarifin Ibn Hajar wanda aka tafi a kan shi bayan shi shine hadisin da ya cika sharuɗan hadisi sahihi gaba ɗaya. Bambancin hadisi sahihi da hadisi hasani a waje ɗaya ne, shine wajen dabtur rawi ɗin nan. Rawin hadisi sahihi yana da tamamu dabt, rawin hadisi hasani kuma yana da khifatu dabt. Za mu bayani. Wannan tarifin da ya yi tarifi ne na Abu Sulaiman al-Khattabi, wannan dai wanda muke ta magana akan shi tun a baya, wanda muka ce shine ma ya fara ruwaitan cewan hadisi a wajen malaman hadisi ya kasu gida uku ne, sahihun wa hasanun wa da'if. So shi dai Abu Sulaiman al-Khattabi din shine yayi wannan tarifin, yake cewa mene? Yace al-hasan huwa al-ma'ruf, huwa alladhi huwa ma'urifa turuquhu, ma'urifat turuquhu washtaharat rijaluhu.
Wa taqabbala wasta'malahu al-fuqaha wa taqabbalahu jumhurul ulama. Yace hadisi sahihi shine ma urifa turuquhu, wanda aka san turuq ɗinsa, hadisin da turuq ɗinsa a bayyane suke, washtaharat rijaluhu, kuma rijal ɗin da suka ruwaice shi shahararru ne. Shikenan ya gama tarifi a wajen wasu malamai. Wasu malamai suna ganin cewa daga nan ya gama tarifi. Wajen Ibnu Salah, abin da ya fahimta da Abu Sulaiman al-Khattabi shine daga nan ya gama tarifi. Wasu malamai kuma suka ce a ai sauran, kamar al-Bulqini ya ce ai ci gaban ma da ya ce menene ya ce wata qabbalahu al-ulama wasta'malahu al-fuqaha sauransu, ya ce ai duka cikon tarifin ne. Amma dai mu bar shi a nan saboda shi ma mai Baiquniya nan ya tsaya din. Ya ce ma'urifa turuquhu, wanda aka san hanyarsa. Abin da yake nufi da sanin hanyarsa shine isnadinsa sananne ne, wato muttasili ne. Malamai suka ce ai abin da yake nufi shine ittisalus sanad. Ma'urifa turuquhu, wanda aka san hanyoyinsa, hanyoyi dama su ne isnadai a ilimin a cikin hadisi. So ma'urifa turuquhu, abin da yake nufi ittisalus sanad. Sai ce washtaharat rijaluhu, washtaharat rijaluhu, kuma rijal ɗin da suka ruwaice shi, afwan, ina ganin ma'urifat turkuhu wa ishtaharat rijaluhu wa uddilat naqalatuhu, aka kuma addala waɗanda suka ruwaice shi. Ishtaharat rijaluhu, wato waɗanda suka ruwaita ɗin an san su, an san su da sifan adala, wato an san su da shagaltuwa da hadisi, cewa wa'annan abin a shi hadisin su ne. So wa'annan su ne, ya ce wannan hadisin da ya cika wannan sharuɗan guda biyu shine hadisi hasani. Sharɗi na farko mene kenan? Ittisalu sanad. Sharɗi na biyu kuma ya ce hadisin da waɗanda suka ruwaice shi shahararru ne, wato sanannu ne a wannan ɓangaren. A nan sai aka ce a wannan abin da ya faɗi ya shigar da adala da dabt ɗin nan, domin duk wanda yake da adala bai da dabt ba za a sifanta shi da mai shagaltuwa da hadisi a shiru a kai ba, dole sai an yi bayani. Haka wanda yake da dabt kaɗai baya da adala ba za a bar shi haka ba, dole sai an yi bayani. Saboda haka aka ce to sharuɗan nan guda uku sun shige. Kawai abin da babu a ciki shine shuzuz da illa da wanda kuma mun sani shurut adamiyya ne, ba su ne ma kuma shurut asliya din na hadisi ba. Wa'annan shurut ɗin guda uku dai sun samu, kuma su ne mafi muhimmanci. Sai dai kawai aka ce to amma matsalar shine bai bambance tsakanin sahihi da hasan ba, ai sahihi da hasan ba, domin wannan sifan za a iya sifanta hadisi sahihi shi ma da wannan sifan, babu wani bambanci. To shi yasa sai aka dan tsaya kan tarifinsa, kan cewa akwai dan matsala a tarifinsa. So bayan shi akwai tarifi na al-imam at-Tirmidhi. Al-imam at-Tirmidhi sahib sunan yana da tarifinsa wanda yake tarifi kamar yana cewa ma rawahu rawin qasirun an rutbati sahihi wa lam yakun muttahaman bil kadhibi wa ruwiya min ghairi wajhin. Ina ganin kusan ma'anan da ya haka. Yace hadisi hasani shine hadisin da wanda ya ruwaice shi, wato wanda suka ruwaice shi ba su kai ƙarfin inganci na wanda suke ruwaitan hadisi sahihi ba. Yace amma ba wa'inda ake tuhuma da ƙarya ba ne, ba a tuhumansa da ƙarya, kuma an ruwaice shi ta hanyoyi daban-daban. Kaga sifofi guda uku kenan. Na farko ya ce waɗanda suka ruwaice shi ɗin, wanda suka ruwaice shi fihim da'afun muhtamal, yani akwai da'af, akwai rauni tare da su, muhtamal wanda za a ɗan iya haƙuri da shi. Wannan shine lafaz, akwai rauni a tare da su amma raunin za a iya haƙuri da shi. Yace kuma amma fa laysu mutahamina bil kadhib, amma ba a tuhuman su da ƙarya. Sannan kuma waruya min ghairi wajhin, kuma an ruwaici wannan hadisin ta hanyoyi daban-daban. Ha, bayan bincike sai aka ce wannan tarifin lallai ya bambanta shi tsakanin shi da hadisi hasan, ai da hadisi sahihi, saboda tun da yayi magana akan cewa waɗannan wanda suka ruwaici wannan hadisin suna da ɗan rauni, amma raunin ba wai mai yawa ba ne wanda ba za a iya aiki da shi ba, ɗan rauni ne haka daidai gwargwado. To kamar saboda ya san haka sai kuma ya ƙara ya ce kaf fa ka ce raunin nan kowane irin rauni ne, a'a, banda wanda ake tuhuma da ƙarya fa ko.
Wanda ake tuhuma da ƙarya babu wannan raunin shi ya kai rauni, ba za a amshi hadisinsa ba. Yace sannan kuma da'afin muhtamal ɗin nan ba kawai kowane irin da'af ba ne, ba kawai a hakan ne za mu yanke shi ba, a'a, muna buƙatan kuma ya zama ya zo ta wasu hanyoyi wannan hadisin. Matanin an rawaice shi da wannan isnadin, an rawaice shi da wannan isnadin. Bayan maganganu da yawa, munakashat da yawa na wanda akan wannan tarifin, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani sai ya ce shi abin da ya fahimta shine Al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi ya yi tarifin hasani, wani nau'i na hasan. Shi ma Al-Imam Tirmidhi ya yi tarifin wani nau'i na hasan. Kuma kowanne daga cikin su biyun ya yi tarifin hasan ɗin da ya fahimta, da ya gane cewan akwai buƙatan bayani a kansa ne. Al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi ya yi bayanin asalin hasan ne, wanda wannan matanin da wannan isnadin za mu iya kiran shi hasan. Shi kuma Imam Tirmidhi ya ɗauki hadisi ne wanda da isnadin nan ba za mu kira shi da hasan ba, amma in muka kalla wasu isnadan za mu iya kiran shi da hasan. Ya ce saboda haka sai muka ce kawai Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi ya yi tarifin al-Hasanu li dhatihi, shi kuma Imam Tirmidhi ya yi tarifin al-Hasanu li ghairihi. An gane? Saboda haka yanzu menene al-Hasanu li dhatihi kenan? Al-Hasanu li dhatihi shine hadisin da yana wanda ya ruwaice shi amintacce ne, yana da hadda daidai gwargwado, ba mai ƙarfi irin na hadisin sahihi ba. Sannan isnadin nan ya cika dukkan sharuɗa. Shi kuma alhassanu li ghairihi fa shine wanda ya ruwaice shi yana da rauni, amma raunin ba laifi, sannan kuma ya zo ta wasu hanyoyi da zai ƙara ƙarfi. Wannan zai sa ya zama hasan, amma kaga ba hasan ne da itibarin wannan isnadin ba, hasan ne da itibarin wani isnadan, wasu haɗuwan isnadai din. Shi yasa shi Alhafiz Ibn Hajar din sai ya zo da tarifin sa daban. Ya zo ya ce to ai hadisin hasani din kawai kashi biyu ne. Akwai alhasanu li zatihi a cikin littafinsa Nukhbatul Fikr, sai ya ce menene? Wa khabarul wahidi bi naqli adlin tamma dabtuhu, bi naqli adlin tamma dabtuhu min ghayri, bi naqli adlin tamma dabtuhu wa lam yakun shaddan wala mu'allalan aw min ghairi shuzuzin wala illa fa huwa sahih, wa in khaffa fa huwa al-hasan. Yace hadisi sahihi yayi ta'arifin shi kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Yace amma idan haddansa yayi rauni to ya koma hadisi sahihi, hadisi hasani. Sorry, ba rauni ba, idan ya ɗan yi ƙasa kaɗan, ba wai rauni gaba ɗaya ya zama babu haddan ba, a'a, ya zama haddan ba yanda aka sa ake fatan shi ya zama irin gimgim ɗin nan ba. Yace wannan shine al-hadith al-hasan. Shi kuma al-hadith al-hasan li ghairihi shine hadisin da yake asalin shi da'ifi ne, amma ya zo ta wasu hanyoyi sai ya zama ya ƙara wa wannan ƙarfi. A taƙaice wannan shine hadisi hasani. Sai ya ce, malamin ya ce, wa kullu wal hasan al ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kasahi ishtaharat. Wa kullu mene? Eh? Mene? Wa kullu ma'a rutbati al husn qasr fa huwa ad-da'if wa huwa aqsam al kufr ko kafr. Yace wa kullu ma lam wal menene aka ce? Wa kullu ma an rutbatil husni qasr. Duk wani hadisi wanda ya sauka yayi ƙasa da matsayin hadisi hasani, wato kullu ma rutbatil husni wa kullu ma qasara an rutbatil husni fa huwa ad-da'if. Duk hadisin da yayi ƙasa da hadisi hasani to sunan shi da'ifi. Duk wani hadisi wanda ya ƙasa da hadisi da sifan hadisi hasani sunan shi mene? Da'if. Ma'anan haka shine shuruɗin nan da muka faɗi guda biyar, da an rasa ɗaya hadisin ya zama da'ifi. Idan aka rasa ittisalus sanad, an rasa sallah a cikin musulunci, shikenan babu ingancin isnadi, ya hadisi ya zama da'ifi. In aka sami ittisalus sanad aka rasa adala, hadisi ya zama da'ifi. In aka sami adala da ittisal amma ba a sami dabt ba, an sami hadisi ya zama da'ifi. In aka sami shuzuz a cikin hadisi ya zama da'ifi. In aka sami illa, hadisi ya zama da'ifi. To ballantana kuma a rasa illa guda biyu, ai a sami illa guda biyu Adala da dabtur rawi ko ittisal sanad da kaza, ko wannan da wannan, ko wannan da wannan, ko kuma su zama uku, ko su zama huɗu, ko kuma ya zama dukansu babu. An gane? Wannan duka ya zama mene? Hadisi da'ifi. Shi yasa ya ce wa huwa aqsamun kathur, wa kullu ma'a rutbatil husni qasr fa huwa ad-da'if wa huwa aqsamun kufur. Yace shi kuma aqsam ne da yawan gaske. Hadisi da'ifi ba aqsam ne da yawan gaske. Me yasa ya zama da yawan gaske? Abin da yasa ya zama da yawan gaske shine wannan, saboda sharuɗa biyar muke da su, kuma kowanne ɗaya daga ciki aka rasa rauni ne. So kaga ya kamata wanda ya rasa ittisali sanad a kira shi da wani nau'i da suna, wanda ya rasa adalatul rawi a kira shi da wani suna, wanda ya rasa dabt a kira shi da wani suna, wanda ya samu shuzuz a kira shi da wani suna, haka dai har zuwa guda biyar ɗin ko. To kai ba ma haka ba, na farkon wanda ya rasa ittisalus sanad kaɗai, ittisalus sanad ɗin ai abu ne, sanad abu ne mai tsawo, akwai farkon shi, akwai tsakiyan shi, akwai ƙarshen shi ko. Kaga mun samu gida uku a waje ɗaya. Ba haka ba kuma zai yiwu a rasa mutum ɗaya, zai yiwu a rasa mutum biyu, zai yiwu a rasa mutum uku, zai yiwu a rasa duka ko. Sannan zai yiwu mutum biyun nan su zama a waje ɗaya ne, zai yiwu kuma akwai tsallake, kuma duka akwai su a cikin ilimin hadisi, duka kowanne kuma da sunan shi. To haka nan zaka je kan adala, shi ma yana da in ya rasa sharuɗan shi, in ya rasa sharuɗan shi, aka rasa adala, to yana da sunan shi, shi ma kuma akwai anwa ɗin shi. Adalan nan zai yiwu ya rasa shi ne saboda rashin tsoron Allah, wal iyazu billah, sai yana da sunan shi. Ko kuma ya zama a'a ba a san ma adalan akwai ko babu ba ne, sai ya zama yana da sunan shi kamar majhulul hal. Ko kuma ya zama a'a bid'a ne illansa, shi dan bid'a ne, ana da tsoron Allah, mutumin kirki da sauran, amma kuma aqida yana da wata aqida ta bid'a, kamar murji ne ko wani abu, wal iyazu billah, sai ya zama illansa shi ma daban ne, sai ya zama an bashi sunan shi. Haka nan in ka je dabtur rawi din shi ma in ka zo an asnaf ne, me yasa ya zama yana da matsalan dabt din? Bai da haddan ne gaba ɗaya, ko yana da shi wani lokaci yana yin daidai ne, wani lokaci baya daidai, ko kuwa wanne ya fi yawa tsakanin daidan shi da kuskuren shi? Kai ko kuwa kila yana da haddansa mai kyau sosai, sai dai kawai bayan wani lokaci ya samu matsala, sai ya zama ya tsufa, sai ya zama hadda ta fara zube masa. Duk yana faruwa ko? To kuma kowanne za ka ga yana da sunan shi. Haka nan sai ka je shi zo, sai ka je illa. Shi yasa suka ce wa huwa aqsamul kufr. Al-imam al-hafiz al-iraqi ya kawo aqsam din wannan hadisi da'ifi, ya kawo su da yawa. Kafin shi akwai wanda suka kawo, amma shi ma ya zo ya ƙara su da yawa. Wasu malamai suka ce babu buƙata. Al-imam al-hafiz ibn hajar ya ce babu buƙata wa'annan taqsimat ɗin nan, babu buƙata. Ya ce domin kowane taqsim za ka yi ma da'ifi, ƙarshe me kake so ka sani? Kana son ka sani ne za ka yi aiki da shi ko ba za ka yi aiki da shi ba ko? To inda ba za ka yi aiki da shi ba, menene amfanin wahal da kanka sai ka kira shi da suna? Bayan dogon zance na taqsimat da yayi bi uslub mantiki, a ƙarshe ya ce fa hiya thamaratun murra. Yace idan dai ka yi wannan ne don ka ware kowanne ka bashi suna saboda fassala abubuwa, ya ce fa hiya thamaratun murra. Yace eh to wannan din halawa ce, wani ɗan itace ne mai daɗi, mai kyau amma da ɗaci. Ma'ana da ɗaci sai an wahala za a sai an daure sannan za a same shi. Saboda mai amfani shi natijan a ƙarshe shine hadisi da'ifi da'ifi ne, ba za a yi aiki da shi ba sai a wasu ahwal. Mafhum? Za mu iya tsayawa nan, ya zama mun tsaya akan aksam guda uku. Mun yi bayani akan alhadisu sahihu, mun yi magana akan alhadisul hasanu, mun yi magana akan alhadisu da'if. Gaba sai mu ga abin da za mu ci gaba da shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.